الحاتم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدر مقدار العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Ina za a tashi a ita alfiya ta ɗan Malik, alfiya ta nahau.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
فصل لو.
Wannan fasali ne a cikin kalmar lau. Lau kalma wadda tana zuwa don ma'anoni daban-daban. Amma galibi bayanin da ake an fi bayani a kanta inda ta zo a matsayin sharɗiyya. Ta zo don nuna sharaɗi. To a nan ne su malaman nahawu suka fi bayani a kai. Hakanan ma malaman balaga sun fi bayani a kan wato ita lau wadda take sharɗiyya. To shi za a bayani dai a nan, ita lau tana daga wato kalmomi da yake sun zo da yawa, an yi amfani da su kuma ana amfani da su da yawa a larabci. Shi yasa an samu bayanai da yawa a kai. Yanda Shehu Abdullahi ɗan Fodio yake faɗa a Baharul Muhit, wa hatalafu fi ma laha min ma'ana, aw qila hum lam yafhamu ma tu'una. Yace an samu saɓani da yawa tsakanin malaman nahawu a cikin menene ma wai ma'anar launi. Wani ma wasu suka bugi ƙirji suka ce abin da yake abu yake akwai shine su kansu malaman nahawun har yau ba su gama gane me lauɗin nan take nufi ba. Shi yasa an samu waɗanda suka ware ta suka yi littafi a kanta. Misali kamar Shehu Umaru Futi, ɗaya daga gaggan malaman da aka yi a ƙasar nan. Shehu Umaru Futi musamman ya yi waƙe a kan ita lau'ilƙun nafis, wanda a kan lau ya yi, aka ba shi kaɗai ba, akwai wasu malaman bayansa ma, akwai wani mutumin Maroko, wani malami wanda shi wafatinsa ma bai kai shekara 30 ba a yau. To shi ma ya waƙe ma'anonin lauɗin nan a waƙen da a wasu shekaru da suka wuce, musamman a nan mun karanta waƙen ko? Mun karanta waƙen wanda a ƙarshe yake kirari ma ga waƙen nasa, lailahu tunsi law badat lil aini ka'aban su'adahu gadatal baini. Yace yanda Allah ya hore min na zo da waƙen nan amma akan ma'anar lau, ai ma'anonin da suke ciki idan da a ce ka'abu da yake taiban wa su'adu zai ga ma'anonin nan sai ya mance da su'adu, sai ya mance da su'adu. Shine lailahu law tunsi law badat lil aini sa'ada ka'aban su'adahu gadatal baini. To alhamdulillah za mu ji dai abin da shi Ibn Malik ya faɗa akan lau. Yace ƙaƙa.
لو حرف شرط في مضي ويقل إيلاؤه مستقبلا لكن قبل وآية الاختصاص بالفعل فإن لكن لو أن بها قد تقتل وإن مضارع فلا صرف إلى المضي ناو لن يفيقها. لو
Ita lau
حرف شرط.
Harafi ne na sharaɗi. Shi Ibn Hisham ya ce ita lau a iya cewa tana da fusaku uku. Amma wanda ya masa ta'aliki ya ce ai gaskiyar magana ma lau ba wai tana da fusaku uku ne kaɗai ba, tana da fusaku bakwai. Tana da fusaku guda bakwai, wanda a ciki shi ɗan Malik ya faɗi guda uku, amma akwai na huɗu wanda shi kansa Ibn Hisham ya nuni ma'ana ta huɗu ita ce tamanni. Lau takan zo don tamanni. Wasu suka ce tayu faɗin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ce wala wannan amanu wattaqau lamasubatu min indillahi khairun walau annahum amanu. Burin ina ma a ce sun imani da sun ga kyakkyawan lada daga wajen Allah. Kuma kamar da zaka ce lautati na fatu haddisana.
Ai ina ma a ce za ka zo kai mana hira, mai hira da kai, idan ya zama shi wanda zai zo ɗin an fidda rai daga zuwa, wanda ake faɗa an fidda rai daga zuwan nasu. Ma'ana ta biyu ta lau shine ta zo dan tai. Lau dan tai, kamar lau tanzilu indana fatusiba haira. Aror, me zai hana ka sauka a wajenmu ka sami alheri. Ma'ana ta uku shine tahariri, tayi da tsanantawa, tayi da cewa lalle a yi ƙoƙari a zo da abin da aka yi tayin da shi. Kamar lauta mu fatu ɗa'a, ai da kai umarni tabbas sai an bi ka, sai an bi umarnin naka. Ma'ana ta huɗu shine ta zo don karantawa, kamar hadisin manzo tasaddaqu walau bi zulfin muhraq. Bayan Allah ku yi ƙoƙari ku ringa sadaka ko da da kofato ne da ya kama ya ƙone, to walau bi zulfin. Shine na Suyuɗi yake cewa waqillatin ka habaril musaddaqi tasaddaqu walau bi zulfin muhraqi. Waqillatin ka habaril musaddaqi tasaddaqu walau bi zulfin muhraqi. Law taka zo dan takalili, kamar hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya cancanci duk abin da ya faɗa a gaskata shi, domin ko ba a faɗar maganar da ba gaskiya ba, da ya ce tasaddaqu walau bi zulfin muhraqi. To wannan ma'anoni huɗu kenan da shi Ibn Malik bai faɗa ba, amma yanzu za waɗanda ya faɗa ɗin, na farko ita lau takan zo masdariya, sai ya zamo da ita da an ma'anarsu ɗaya. Yanda Jalaluddin Suyuɗi ya faɗa a cikin alfiyarsa Farida ko illa iyaka sharaɗi sai ta zo bayan abin da yake nuna tamanni, buri. Ya shi Suyuɗi ya faɗi wannan maganar a Farida? Ya Suyuɗi ya faɗi wannan a Farida? Su waye suka aiki akan Farida? Hmm? Ya ce? Eh? Oh, ai wannan ma daga jin baitin ka bar awan rajazi, wanda shi ta Farida ko rajazi ne, wa haka fa'ulu ka koma la'alla baharu ɗawili ko, wa haka musamman da kace hurufan mafa'i, shi cewa yayi walau kama bitilwi mufhimi taman wa man yazid fihi allazi fama wahan. Ko masulun alharfi ma uwila ma silatihi bi masdarin kaifa waqa wa zaka an wal waslu fi'lun sirrifa ko wa kai bima rara alillami kafa. Sai ya ce me kuma kafin ya kai baitin da ya ce walau kama bitulu mufhimi taman, wanda shine ƙarshe. Baitoci ina jin ababin guda biyar ne ko? Na biyun na tsakiya ake nema. To, in ta zo masdariya sai zama ma'anarta ɗaya da an, wanda ake galibi ta fi zuwa bayan abin da yake nuna tamanni ko? Kamar waddo law tudhinu, kamar an so waddo idhanaka, ko ya waddu, ko bai ya waddu ahaduhum law yu'ammaru, kamar an ce waddu ahaduhum ta'amirahu. Amma wani lokacin ma takan zo ta tamannin ba bayan fi'ilin tamannin ba, kamar faɗin Qutailatu da ta ce ma kana rarraka law mananta wa rubbama mannal fata wa hawal bagizul muhlaku. Ma kana rarraka law mananta, law a nan masdariya ce, kamar ta ce ma kana rarraka mannuka, ka saki wannan da ka kama naru, me zai ƙware ka, take faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ka sake shi ɗan uwanka ne ka kama ka sa a kashe, ai da sai ka sake shi. To
ويكن
ba ya ce lau Harfu sharaɗin harafi ne na sharaɗi, shine ma'anarta ta biyar. Tana zuwa kan abin da ya huce. Ta nan take bambanta da in. In ita tana zuwa ne don mustaqbali, abin da aka fuskanta. Ita ko lau tana zuwa ne don abin da ya huce.
ويقل إيلاؤه مستقبلا.
Ya zo tare da mustaqbali, abin da zai zo nan gaba, wannan kaɗan ne. A ce lau ta zo ya zamo tana magana akan abin da zai zo nan gaba, to haka kaɗan ne.
لكن قبل.
Ƙubil, ƙubil, sai dai akan karɓe shi, sai dai ana karɓar haka. Ina misali inda ta zo tare da haka, faɗin mawaƙi da ya ce walau taltaƙi asda'una ba'da mautina wa min duni ramsaina min al'arri sabsabu la zalla sada sauti wa in kuntu rimmata li sauti sada laila ya hashu wa yadrabu. Walau taltaqi asda'una, kaga wannan yana magana ne akan abin da zai zo nan gaba, yana cewa da kurwarsa da kurwar wanda yake so za su gamu bayan sun mutu. Da a ce in sun mutu kurwarsa za ta gamu da kurwar wanda yake so, da sai a ga kurwar tasa tana sauraron kurwar Laila, tana nuna farin ciki cewa soyayya nan fa da suke a rayuwar duniya ko sun mutu ba ci gaba za su yi da soyayya yake faɗa. To walau taltaqi, kaga lau ta zo ne kan abin da zai zo nan gaba. Zai zo nan gaba, ba abin da yake ya huce ba. An ba abin da yake ya huce ba. To
وآية الاختصاص بالفعل.
ita lau dangane da cewa ba a ganinta ta zo tare da suna sai dai da fi'ili, kamar in ne, inda in ko da a zahiri an ga ta zo da suna, to za a ce akwai fi'ili. Yanzu irin wasu ayoyin Qur'ani kamar su ini muru'un halaka. Ini muru'un halaka, kaga imru'un ɗin aka ce ba mubtada ba ne, fa'ili ne na halaka shafaffe, saboda ita in dole fi'ili ne yake binta. To, ita ma to lau haka, lau ma haka, da yanzu da za a ce lau ahadun ja'a ne, to da sai a ce ahadun ɗin nan fa'ili ne na fi'ili shafaffe, lau ja'a ahadun ja'a ne. Kamar yadda wancan in muru'un halaka za a ce in halaka muru'un halaka. To,
لكن لو
sai dai ita lau,
أن بها قد تأتي.
anna takan zo tare da ita, gashi gurare da yawa a Ƙur'ani, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi, walau annahum sabaru, walau annahum aqamu, walau anna ahlal qura. Inda anna ta zo tare da lau a Ƙur'ani ya kai nawa? A Baƙara akwai anna da ta zo da lau? A Ali Imran dai gashi ko? Walau anna, eh? Walau annahum iz zalamu anfusahum, wannan kuma ka koma a suratul nisa'i ko? Amma dai a cikin suratul Ali Imran ai akwai. Walau anna ahlal kitabi amanu wa taqaw la kaffarna anhum sayyi'atihim walau annahum aqamu at-taurata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahtihim. Ko? A suratul nisa'i ma gashi walau annahum fa'alu ma yu'aduna bi walau annahum iz zalamu anfusahum. Na suratul nisa'i ya kai guda nawa? Wala annahum fa'alu ma yu'azuna bi wala annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Ya kai guda nawa? Kun daɗe ba ku sauka makaranta ku ba, ko kun yi kwanan nan? To ai da kuna sauka da ka gane karatu. To shi ita in bayan da za a yi anna ta zo bayanta, amma ita lauso da yawa anna takan zo bayanta. Kuma a irin nan sai fahimtar malamai ta saba. Akwai da suke ganin cewa anna ɗin da abin da ta shigarwa kamar fa'ili ne na fi'ili shafaffe. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna, sai walau sabata annahum fa'alu ma yu'azuna, Wala hum nahum sabaru hatta takhruja ilayhim law sabata annahum sabaru. Wala wannan ahlul qura na suratu da Arabiya yake. Amma ka ko wa Ali Imrana na suratul Arafi. Wala wannan ahlul qura amanu wa taqaw la fatana ko la fatana alayhim barakatin min as-sama'i wal ard walakin kazzabu fa ahaznahum bima kanu yafsukun. Afa amina ahlul qura shine wajen haka yake? Afa amina ahlul qura? Aw amina ahlul qura wanne ne da farko? Aw amina ne ko afa amina? To ita anna takan zo tare da lau, sai a ce wajen malamai da yawa anna ɗin da ma'amulanta fa'ili ne na fi'ili shafaffe shine sabata. Walau wannan ma filari shi ma dai anna lau ɗin ce anna ta zo. Ma ɗin wannan mausuliya ce ko? Walau wannan ma filari min shajaratin aqlamu wal bahru yamudduhu ka ko suratul Luqman ko? Wannan suratul Luqman ne ko? Eh? To
وإن مبارك تلاها
idan murari'i ya zo bayanta ita wannan lauɗin nan
صرف إلى المبين.
sai a mai da shi ya zamo yana nuna abin da yake ya huce.
ناو لو يفي.
Kamar lauyafi da a ce zai cika da alkawari kafa wannan kaɗai ya ishe mu. To kamar an ce lawwafa ne, lawwafa da a ce ya cika da alkawari kafa da haka ɗin ya isa. Ko kamar na ƙur'ani, ina ne misali inda lauɗin a ƙur'ani fi'ili murari'i ya zo bayanta, wanda aka ce sai a yi tawilinsa da mari. Hmm? Hmm? Kaga wannan ma ai anna ce ta biye shi, wannan murari'i ne. Ina misali a ƙur'ani? Hmm? Eh? Law yudiukum suratul hujurat ko? Wa alamu anna fikum Rasulallahi law yudiukum fi kasirin min al-amri la'anittum. Sai a fassara yudiukum din da ada'akum, law ada'akum da a ce ya bi ku a cikin abu da yawa da kuke so da sai ku faɗa wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙoƙari al'umma ta fita daga wahala ne, amma ko al'umma wani lokacin saboda ƙarancin hange sai su ta neman sai sun haɗa wahala. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙoƙari ya ga ya kau da su daga wahala. Da a ce zai saka musu ragama to ringa faɗawa za su yi ga abin da zai wahalar da su din.
أو
Hmm?
ما
Wa? Nahu law fi kafa sai me kuma?
أما ولو.
To ai ko mu kwana a nan ko? In ya so a dawo a sake bayani akan ita lauɗin nan ko? Wato a bayani a kanta. Bayanin a kanta yana da yawa da irin yanda jawabinta yakan zo. Ai jawabinta sau da yawa kan zo fi'ili mari kuma a haɗa shi da lami ko? Amma wani lokacin sai ya zo fi'ilin mari ba a haɗa da lami ba. Yanzu a suratul waqi'a duk akwai. Launa sha'u la ja'alnahu hudama fazaltum tafakkahuna. Aya ta gaba ko fa aka ce kaka launa sha'u ja'alnahu ba a ce la ja'alnahu ba. So da yawa akan sa lamun ne law shi'ina la rafa'nahu biha walau sha'a Allahu lasalladahum alaikum falaqatalukum wa law shi'ina laba'asna fi kulli qaryatin nazira. Law shi'ina ya kai guda nawa a Qur'ani? Law sha Allahu ya kai guda nawa?
Tunda na Bakara walau sha Allahu maqtatalu ko walakin Allah yaf'alu ma yurid. Ko? Ya? Lau? To, yanzu tambayar dai akan law sha'a Allahu guda nawa ce? Law sha'a rabbuka guda nawa ce? Akwai law sha'a rabbuka ma fa'alu. Wala wannan na nazzalna ilaihimul kitab wa kallamahul wala wannan na nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah lakin aksarahum. Wa kazalika ja'alna aduwwan shayaɗin al-insi wal jinni yuhi ba'ruhum ila ba'rin zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Law sha'a Allah guda nawa ce? Law sha'a rabbuka nawa? Law shi'ina guda nawa? Na masu bin Qur'anin da li'irabinsa. Domin zai lungun ƴan lalle ko me lalle ne? Ma na fi hayyo bata siyar ba? Lalle wata ko. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu fahimta. Tana akan sabata ne suka fi kaddarawa. Sabata suke cewa ana kaddarawa bayan lauɗin. Law annahum, law sabata annahum, law sabata fi'luhum ma yu'azuna bihi lakana hayra. To da makaranta Fatiha ɗaya, Salatul Fatiha uku. Akwai sanarwa ba, akwai ɗaurin aure na 'yar gidan Manura in Allah ya kai mu ran Lahadi. Saboda wala Allah gobe ban sani ba ko karatun Buhari zai samu, saboda an ce za mu je Bauchi wajen janazar Shehu Ɗahiru. To ban sani ba ko dawowa za ta yi a samu jinkiri, tunda takamaimai ba a san ma yaushe ne aka ayyana. Ni dai ban ji ba, ban san sanda suka ayyana na janazar ba. Ta yi ko sai bayan Juma'a, bayan masallaci. To dai bayan masallaci ne ba lalle a iya dawowa a sami karatun ba ko. Ta yi in tafiyar ta yi sauri, ballantana ba mamaki ya zamo a sami gosulo saboda masu zuwa ko masu zuwa da yawa. To shi yasa ina ganin gobe karatun sai dai mu bari sai rana ita goben Allah ya nuna mana. Shi yasa ran Lahadi insha Allah ta'ala a nan Gwammaja masallaci.